Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Ina masa fatan alheri, kuma za mu ci gaba da masa addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya taimake shi.
Ya zo zai shiga, aka ce waye wannan? Aka ce tsohon gwamna. Aka ce go back by flying sai can ɓangaren, aka tura can.
Yanzu haka mun bawa Injiniya Abba Kabiru Yusuf dama zuwa wata 6 a je a ci gaba da bankaɗo abubuwa.
Hakkin sana hannun gwamnati ta cinye ta hana shi, da ma'aikata da aka ta yankawa kuɗi ba gaira ba dalili.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannu mu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan. Bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Gwamnan bankin ƙasa Godwin Emefiele ya ziyarci farin shugaban ƙasa domin ganawa da sabon shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Ganawar tasa dai tana da alaƙar bayani da zai masa na halin da tattalin arziki ke ciki da kuma irin tsare-tsaren da bankin ƙasa ke da shi a halin yanzu. Musamman maganin dambarwar da aka samu kafin zaɓe na zuwa da sabon tsari da bankin ƙasar ya zo da shi na sauya sabon kuɗi da kuma ƙoƙarin komawa tsarin nan na rashin zagawar kuɗi ko ina ido na kallon su. A baya dai an ji yadda Bola Ahmad Tinubu ya korafi cewa wancan tsarin da aka fito da shi daga bankin Najeriya tsari ne da aka yi shi domin a yi wa takararsa kafar ungulu. Batun da ya sa bankin ƙasa ya martani a lokacin cewa sun yi ne domin ci gaban Najeriya. To kuma dab da za a rantsar da shugaban ƙasa, wani labari ke fita cewa Emefiele ya rubuta wata zunguriyar takarda ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda kuma aka ce ya sa hale masa, wato zai fita ƙasashen waje ya karatu. Batun da 'yan siyasa suka yi masa fassara daban-daban, wasu na ganin cewa salo ne kawai na yaranta a nakare domin wancan dai rikici da ke tsakaninsa da sabon shugaban ƙasa. To Allah ya kyauta. To anan kanan ma dai dambarwa ce ke ci gaba da faruwa, musamman ma tun bayan da gwamnatin gwamna Abdullahi Umar Ganduje ta dakatar da Muhimma Gajiri Mun Gado daga shugabancin hukumar nan ta karɓar korafe-korafe da yakar cin hanci da rashawa, inda ya garzaya kotu domin kalubalanta tsohon gwamna Ganduje. Duk kuwa da hukuncin da kotu ta yi a baya, tsohon gwamnan bai iya mai da shi ba. To kuma a wannan rana sai gashi kotun ta sake fitar da sabon umarni cewa tana umartar sabuwar gwamnati a nan jihar Kano da ta mayar da Muhimma Gajiri Mun Gado kan kujerarsa a matsayinsa na shugaban hukumar ta karɓar korafe-korafe da kuma yakacin hanci da rashawa. To sai dai a daidai lokacin da kotun ke bayar da wannan umarni, kuma tun bayan da aka yi rantsuwa Injiniya Abba Kabir Yusuf ya shiga ofis a matsayin sabon gwamnan jihar Kano, tuni masoya suka fara nuna jin daɗin su, musamman ma da suke ganin sauyi ya zo tun bayan da al'ummar jihar Kano suka shafa shekaru 8 suna kuka da irin salon mulkin gwamna Abdullahi Umar Ganduje a wancan lokaci. Rabiu Mai Ruwa Lakoya ɗan jam'iyyar kayan marmari ne da ya shigo wannan fili yana cewa tabbas al'umma za su dara, su dai kawai su taya Abba Kabir Yusuf da addu'a.
Fatan alheri ne da ban gajiya ga mutanen jihar Kano gabaki ɗaya. Fata da suka fito suka ba mu haɗin kai aka yi taron nan lafiya aka gama lafiya. Mutanenmu na karkara da suka shigo gabas da yamma, duk wanda Allah ya sa ya koma gida, Allah ya sa sun koma lafiya. Allah ya sa mu ga alherin wannan gwamnati. Tun daga jiya mun fara ganin abubuwa sun fara caccanzawa. Domin abin da ya sa na ce maka abubuwa sun fara caccanzawa, dama babban abin da muke so mu ga an taɓa lafiya. To Abba, alhamdulillahi, alhamdulillahi, mun gode wa Allah. Kamar yadda muka samu a bakin magabata, idan abu na alheri ya same mu sukan faɗin alhamdulillah, alhamdulillah so uku. Saboda haka mune wa Allah godiya. Abba Kabiru Yusuf, Ubangiji Allah ya taya ka riko, Allah ya baka damar sauke nauyi namu da aka ɗauka.
Wai me aka yi ɓangaren lafiya da ka zo kana ba?
Ai asibiti da kake kallo nan ne daga dama, daga asibiti sai makabarta sai makaranta. Wannan abun guda uku da izinin Allah tun ajiya aka fara ta kansu.
Me aka yi musu?
Akwai abun na haihuwa kyauta ta dawo, mata na ta murna cewar wannan abu dama ya ishe su su je asibiti, mijinki sai ya sha wuya, ke kanki kin sha wuya, sannan ki kwaci kanki. In Allah ya yi zaki haihu lafiya ki haihu, in baki haihu ba mata har rasa ranta take saboda sakaci na ɓangaren abubuwan da suka rasa na ɓangaren lafiyar nan. To yanzu Allah ya yarda, malaman lafiya ku kwantar da hankalinku, wulakancin da aka yi maku da duk wani ma'aikacin lafiya da ya san hakkin sana hannun gwamnati ta cinye ta hana shi, da ma'aikata da aka ta yankawa kuɗi ba gaira ba dalili, da 'yan fanshan da suka yi aiki Ma'aikatan gwamnati kuka yi aiki aka kasa biyan ku haƙoƙinku, ku yi haƙuri, in Allah ya yarda wannan gwamnati za ta share maku kukanku.
Wai aiki za ku yi ko kuma bibiyar gwamnatin da ta gabata za ku yi da wasu abubuwa wal'alla?
Ai ba bibiya muka fara cewa ba, aiki dama za mu ba bibiya.
Ai Kuma da hankalinku kan aikin mana wanda ya shafi al'ummar Kano da suka ba ku ƙuri'a ko?
To ai dama yana daga ciki wannan, duk mutumin Kano yana son ya ga lafiya ta haɓaka. Saboda haka hisa muke so mu ga an gyara wannan al'amura sun tafi lami lafiya. In ka ɗaga mana kafa mu ɗaga ma, in baka ɗaga mana ba wallahi sai mun rama.
Rabiu Mai Ruwa Lakwaya kenan na jam'iyyar NNPP, wanda shi ma fitarsa ke da wuya muka jiyo Injiniya Hussaini Aliyu Kabuga, wanda shi ma muka jiyo shi yana kalaman taya murna ga Kanawa bisa zaɓin Abba da suka zo suka yi, wato dai kwalliya ta biya musu kuɗin sabulu.
A madadin mai girma mai daraja Alhaji Abdulmumin Faruk Ɗorayi, ya ce yana taya mai girma halastaccen zababben gwamnan jihar Kano, mai girma Injiniya Alhaji Abba Kabir Dan Yusufa, sakamakon kasancewarsa gwamnan jihar Kano da ya Alhaji Abdulmumin Faruk Ɗorayin nan fa, ina mai tabbatar maka da cewar shine wanda ya tirfafa tsohuwar gwamnati a gaba, da ya dinga ɗirka mata dundu daidai lokacin da ta ɓoye motocin da ake kai ɗalibai makaranta, ta ɓoye motocin nan ɗalibai ba sa zuwa makaranta akan lokaci. Gashi ana matsala ta cashless ɗin nan, bawan Allah nan Abdulmumin Faruk Ɗorayin nan ya fito da motocinsa ya baza su, duk wanda ya ga wata mota an saka free ride ana ɗiban ɗalibai ana kai su makaranta kyauta. Bawan Allah nan shine mutumin wanda ya ɗauko wannan gudunmuwar ya zo ya bayar.
Ya yi hakan ne wala Allah saboda wata manufarsa irin wannan lokacin kenan.
Alhaji, gwamnati aka samu wacce ba ta kishin talakawan jihar Kano, ba ta kishin ilimi, ta daƙile motocin nan. Ashe motocin nan ba lalacewa suke ba, kawai iska ce ta sace a taya za a buga aka ki. Lokacin da ya fito da motocin nan sai gashi mai girma wancan gwamnan ya farka, ya fito da motocin nan ake ɗiban ɗalibai. Zan yi amfani da wannan dama na sanar da saƙon mai girma ya Ukot, ya ce yana taya mai girma shugaban ma'aikatan fadar gidan gwamnati Alhaji Shehu Wada Sagagi. Mai girma gwamna, tabbas wannan mukami da ka bayar baka yi gini akan ruwa ba, ka yi shi akan yadda ya dace.
A wai ina a kwana na alkawarin da kuka yi al'umma da suka zaɓe ku? Shin za a cika musu ne kamar yadda aka ce da an hau za a fara aiki, ko kuma akwai wasu abubuwa da ake jira ga misali?
Alhaji, ina mai tabbatar maka da cewa muddin mai girma zababben gwamnan jihar Kano, yaran nan da suke yawo akan titi ba sa zuwa makaranta suna tallar ruwa, muddin aka mai da yaran nan makaranta, muddin mai girma zababben gwamnan jihar Kano ya je aka koma da haihuwa kyauta a cikin asibitin nan, muddin mai girma zababben gwamnan jihar Kano ya kawo tsarin da kowa zai iya riƙe wayarsa ya shiga yadda ransa yake so ba tare da an masa fashi an ƙwace ta ba, to ina mai tabbatarwa da jam'iyyar APC cewar injinta ya buga, babu ita babu ƙara yin aiki a jihar Kano domin ba ta da wani amfani a gurin al'umma. Alhaji, babban ma abin da yake ba mu takaici, wai daga mai girma zababben shugaban ƙasa yayi magana tallafin mai, Alhaji ji kake kawai ana ƙarar rufe gate ana jawo shi ana kullewa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, a wannan gwamnatin ba za mu ɗaga muku kafa ba. Mai girma zababben gwamna, ka zuba wa masu gidajen man nan ido.
Injiniya Husaini Aliyu Kabuga kenan na jam'iyyar NNPP. Har yanzu dai muna jam'iyyar ta NNPP da a wannan gaba za mu leƙa ƙaramar hukumar Gwale da muka samu bakuncin Muzammil Ibrahim Lulu, wanda shi ma tasa ta shigo da shi wannan fili yana godiya ga al'ummar Kanan bisa bayar da haɗin kai da suka yi har aka kammala rantsuwa lafiya.
Yau mun gode wa al'ummar jihar Kano, dubunnan al'umma sun fito. Wallahi jayin abin da ya bani mamaki ni ma tsorata ne. Na dinga gan dan adam fitowa suke, Kano ta cika. Wannan ne yake nuna wa al'umma cewa Excellency Abba Kabir Yusuf cin zaɓen sa yayi, wa'annan mutanen ba su ci zaɓe ba. Kuma yau malam abin takaici, ka duba tsohon gwamna yau duk maganar da yake su ne da federal gamma, su suke da mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Yau ka duba aka zo VIP, wai babu shi a cikin VIP. Ya zo zai shiga aka ce waye wannan, aka ce tsohon gwamna, aka ce go back by flying TCU can ɓangaren aka tura can. To yasa muke so mutane su ji tsoron Allah.
Amma anya kuwa baka ga yadda aka ƙara girmama shi ba, aka nuna masa wani guri na matsayi aka ce?
Nan guri ne ban na gaya ba na saukai ya kubayi. Alhaji, ka duba yanda shi yake tunanin cewar yanda suke ira'i suke cewa su duk Kano fa APC tafiya suka fedar gama Abuja. Idan Allah tambaye ka, akwai benen da kaga wani dan Kano a muhimmin bene? Ba wani muhimmin bene. Yau Ahmad Bola
Amma baka ga yadda 'yan jam'iyyar APC suka dinga hotuna
Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shi yake so ya gani. Mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shi federal gamma take nema, shi yake da al'umma, shi yake da mutane, shi yake da mutane girki. Ko muna kira da tsohon gwamna, ba za mu yarda da wannan abubuwa da kace ka bar bashi a jihar Kano wajen biliyan 200 da wani abu, wallahi ba za mu yarda ba. Wajibi ka zo ka yi bayani yanda aka samar da su da yanda aka yi abubuwa. Mai girma Excellency Abba Kabir Yusuf ba zai yarda wannan tsarin ba.
Shi yasa dama wasu suke cewa wai gwamnatin bincike kuka zo da ramuwa.
To ai na ji wasu ma sun tsaya a burin suna cewa wai ga su a Abuja suna kaza suna bugo waya. Ai ba Abuja kuke ba, ai a burin kuka tsaya daidai tashar nan ina gaya ma ko Zaria ba su karasa ba. Ina za ku je? Mai gidan na kuma an saita masa hanya, an nuna masa gurin Yakubu, ya ce nan za su zauna.
Muzammilu Ibrahim Lulu kenan na jam'iyyar NNPP. Da yake har yanzu muna layin godiyar, shi ma dai Nura Gambo Rimin Gata ya shigo ne yana godiya ga jagoran jam'iyyar NNPP din bisa naɗin Dr. Baffa Bichi a matsayin sakataren gwamnatin jiha.
Na zo wannan fili mai albarka na yaba wa al'ummar jihar Kano waɗanda suke kishin ƙasa suka fito aka rantsar da Balaraban Gwamna Abba Kabir Yusuf. Muna godiya ga al'ummar jihar Kano yadda suka nuna mana ƙauna da soyayya. Ina kuma daɗa miƙa godiya ta ga shugaban Kwankwasiya na duniya da Rabi'u Musa Kwankwaso yadda ya samu a cikin alfarma wadda jam'iyyar NNPP take yi. Ina kuma daɗa godiya.
Wace area alfarma ke?
Ina daɗa godiya ga Abba Kabir Yusuf, zababben gwamnan jihar Kano, bisa mu mutanen da ta Abdullahi Baffa Bichi, 'yan uwansa, ya kannansa da abokan mu'amalarsa, yadda ya ba mu sakataren gwamnatin jihar Kano a wannan lokaci. Wannan tagomashi da imana da wannan kujera mafi ƙarfi a jihar Kano ta mu zauna mi wa Kano hidima, muna godiya wa jagora da Rabi'u Musa Kwankwaso da zababben gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf.
Amma wasu na korafi cewa wai maimakon a ce kujerar Kano ta Kudu aka kai ta, kuma sai a ƙara ajiye ta dai a yankin Kano ta Arewa, bayan kuma ga mataimakin gwamna a wannan yanki.
Alhaji, ana magana kishin ƙasa, Baffa Bichi ɗan kishin ƙasa ne mai son al'umma, kuma Abba Kabir Yusuf ɗan kishin ƙasa mai son al'umma. Ai kaga ana rantsar da shi gwamna, bayanin da i cewa zai yi aikin da yake ciwo mutanen tsakiyar birnin Kano da masu kishin Kano ciwo shine aikin wuju-wuju, shine kogin Jakara. Domin wanda duk yake wannan ɗan tsakanin mutukar ya ga hadari yana cikin tashin hankali. Gidaje ne suke cika da ruwa, kantuna su cika da ruwa, sai an ɗauke ruwa da awa 3 ake fitowa daga kasuwa.
Amma wasu za su iya cewa la'alla a jira mana a ga kamun ludayi.
Ai wannan kalmar da ya faɗa cewa da aikin wuji-wuji zai fara, mu 'yan kasuwa na jihar Kano kuma 'yan kasuwa Kurmi kuma shugabannin Kwankwasiya na kasuwa Kurmi, muna godiya da Abba Kabir Yusuf bisa wannan aiki mai mahimmanci. Kuma muna kira ga Abba Kabir Yusuf, wannan titi na wuji-wuju muna neman alfarma a mai da shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso Way, ba don komai ba domin babu wani titi da za a Kano wanda zai ciyar da Kano gaba.
Za a mai da shi tuwo na mai nake.
A'a, ai wannan Rabi'u Musa Kwankwaso har yau bai nemi a sa sunansa a wani guri ba, amma kishin ƙasa ne zai sa Abba Kabir Yusuf ya sa wa wannan titi suna Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, domin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine ɗan siyasa a arewacin Najeriya wanda yake magana da yawun talaka, kuma talaka ya yadda shi yake jan raga masa.
Nura Gambo Rimin Gata kenan na jam'iyyar NNPP kuma hadimi na musamman ga sakataren gwamnati wato Dr. Abdullahi Baffa Bichi. Sai dai idan muka leka jam'iyyar APC kuwa da a yanzu haka ta koma jam'iyyar hamayya a nan jihar Kano. Mun ji ɗaya daga cikin 'ya'yanta wato Abdullahi Dan Dafan Shekara na haƙurƙurtar da al'ummar Kano, musamman ma batun faduwar jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Rimin Gado, Tofa da kuma Dawakin Tofa.
A madadin mai girma Honorable Aminu Sidi Abdullahi Abba, amintaccen al'ummar mazaɓar Jili, ina amfani da wannan dama ja'yan ina haƙurƙurtar da al'ummar jihar Kano, musamman 'yan ƙaramar hukumar Rimin Gado, Dawakin Tofa da Tofa, waɗanda suka fito suka zaɓi jam'iyyar APC. Abin da ya faru ya faru, kuma ina tabbatar musu da cewa Mejo Salisu Musa Gulu a ci ba kaya da shi da mai girma Honorable Dr. Abba Abdullahi Umar Ganduje suna sane da al'ummar wannan ƙaramar hukuma ta Dawakin Tofa, Rimin Gado da Tofa. Za a ci gaba da tallafawa al'umma, za a ci gaba da taimakon su da jin kansu.
Wasu na cewa wai kun fara girbar musamman jam'iyyar APC abin da ta shuka, ko a jiya ma wai an ga abin da ya faru a filin taro na Eagle Square.
Ina mai tabbatar maka da cewa ja'in a jihar Kano babu wani mutum da ake gani a matsayin uba jigo a jam'iyyar APC tare da dukkan irin abubuwan da ya faru irin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ina kuma tabbatar maka da cewa wannan matashi Aminu Sidi Abdullahi za mu ci gaba da tallafawa mata, za mu ci gaba da tallafawa matasa domin su zauna a jam'iyyar APC a ci gaba da taimakon su.
Amma wancan batun da kuke yi, anya ba a ce kamar ana shirin jan zare ba ne, watakila shi yasa ma ba watakila ba ma a ba tsohon gwamna katin gayyata ba.
Ja'in magana ake ta mata, magana ake ta matasa. Wannan bawan Allah ɗan ƙaramar hukumar Rimin Gado da Dawakin Tofa da Tofa. Ina mai tabbatar maka za mu ci gaba da taimakawa mata. Dr. Abdullahi Umar Ganduje mu nema fatan alkhairi, kuma wannan matashi koyi ike da jagoran mu shugaban kamfanin Kabisal Airline wato Alhaji Nasiru Ibrahim, wanda wannan mutum mai taimako ne, mai taimakon al'umma ne, shi isa za mu ci gaba da tallafawa al'ummar jihar Kano.
Ba a ce watakila al'ummar yankin ma ba su gama sanin sa ba, ballantana al'ummar jihar Kano.
Ai ina tabbatar maka a yankin Kano ta Arewa ba a yi matashi mai kishi, mai taimako, mai jin kan al'umma irin Aminu Sidi Abdullahi Abba.
Abdullahi ɗan ɗafan shekara kenan, ɗan jam'iyyar hamayya ta APC. Mu sake leƙa al'amuran da suka shafi kotu, inda a wannan rana kotun da take saurara ƙorafe-ƙorafen bayan zaɓe ta yi zama kan shari'ar nan da jam'iyyar APC ta shiga tana ƙalubalantar zaɓen Gwamna Abba Kabir Yusuf da kuma nasarar da ya samu. To jin kaɗan bayan fitowa daga zaman ne muka jiyo lauyoyin nasu daban-daban sun magantu, farawa da barista Aymen Duro, wato lauyan jam'iyyar APC.
Eh, akwai pre-trial form da ya kamata mu saka a cikin kotu da ba mu iya sakawa ba don Remita ne, amma internet ba ta yadda a yi ba, ba service. Eh, duk Najeriya ne fa, ba nan kaɗai ba ne. An yi, an yi, an yi, sun yi, ba su iya ba.
Amma Sun zarge ku da cewa wai hakan kamar wani tsaiko ne kuke kawo kuma da
A sai ko akan kes ɗin wa zai ce haka? A shirye muke damdam. Shi internet, yanan gizo ɗin bai aiki ba, kuma ba za ka ce laifin mu ba.
Lauyan jam'iyyar APC kenan, barista Emen Duro, wanda kuma daga nan ne muka jiyo barista Bashir Tudun Wuzurci, lauyan jam'iyyar NNPP, shi ma ya yi martani kan waɗancan kalamai.
Su wayanda suke kara ba su zama sun shirya ba, saboda da akwai takardu da ya kamata su filing ba su filing ba, kuma suka nemi cewa a ba su lokaci zuwa ƙarfe 3 na yamma domin su filing, wanda muka yadda. Kuma gashi yanzu ma mun zo ƙarfe 3, amma suna maganar wai Remita ba ta bari sun filing ba. Mu a gurinmu ba su shirya ba ne, bata lokaci ne kawai suke so su ci gaba da yi kamar yadda suka yi, domin mu a gurinmu ba su da wani korafi, ba wani petition, shi yasa suke ta jan jiki don su zo a yi. Mu ga mu mun zo a shirye, amma gaba ɗaya sun zo sai ɗagawa suke nema a yi.
Barista Bashir Tudun Wuzurci kenan, lauyan jam'iyyar NNPP a nan Kano. Har yanzu dai muna jam'iyyar NNPP din da shi ma Ismaila Murtala Zawa'i ya shigo wannan fili yana mai tabbatar da cewa zuwan Excellency Gwamna Abba Kabir Yusuf nasara ce ta al'ummar Kano baki ɗaya, a don haka Kanawa su runguma.
Daga yau ɗan jihar Kano zai bacci a cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Godiyar da muke wa Allah da Abba ice zai tsaya ya aiki ba dare ba rana, kuma Abba zai ba ɓangarori guda huɗu muhimmanci. Ɓangare na farko harkar ilimi, ɓangare na biyu harkar lafiya, ɓangare na uku harkar ruwan sha, ɓangare na huɗu Injiniya Abba Kabiru Yusuf zai kula da haƙƙoƙin ma'aikatan gwamnati, musamman tsofaffi da iyaye da suka gama aiki shekara 35 zuwa shekara 40, yau shekara 7 zuwa 8 ba fensho ba garatuti. Wannan abin Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya burge mu a cikin ƙudure-ƙudurensa.
A cikin kundin mulki da Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya karɓa a gurin Ganduje akwai batun bashi da ake bin jihar Kano wajen biliyan 240. Wannan ba zai zama mutu masa ƙalubale wajen yadda za a samu kuɗin yin ayyuka?
Ai wannan bashin ma da ake faɗa ai kaɗan ne. Yanzu haka mun bawa Injiniya Abba Kabiru Yusuf dama zuwa wata 6 a je a ci gaba da bankaɗo abubuwa wanda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ci. Za nake bawa talakawan jihar Kano haƙuri da kowa da kowa yi haƙuri. Maganar samun kuɗi a gwamnati a yanzu ko maganar wace wakaci tashi a gwamnati ba ita muka zo yi ba. Magana ake mu zo mu wa talakawa al'umma jihar Kano aiki, barnar da Ganduje a farfaɗo da ita. Muna godiya ga ƙungiyoyin duniya, musamman NGOs da suka ki bawa Ganduje haɗin kai gurin kin kawo kuɗaɗe kada a cinye domin a ƙin aiki. Injiniya Abba Kabiru Yusuf a shirye yake ya haɗa kai da NGOs domin a zo a fito da abubuwa, musamman ɓangaren ilimi da suka shigo jihar nan suke taimakawa. Shekara 8 Ganduje ya cutar da Kano gurin samun alfanu na irin wannan abubuwan. Ka je Kaduna ka gani, ka je Katsina gani, da yan Rufa'i da Masari sun amfana da jihohi su da irin waɗannan abubuwan, musamman wannan consultant coordinator na Agile na jihar Kano na ɓangaren ilimi yana ta ƙoƙari, Nasir Kwalli. Muna godiya da irin haɗin kan da kake ka ba su, sai dai ka bawa Injiniya Abba Kabiru Yusuf haɗin kai. Wannan abin za mu zo a sannu, Abba zai duba ya ga me ya kamata a yi wa jihar Kano. Muna godiya da Abba da ije karamar hukumar Kiru, ije wannan makaranta ta Kiru domin a yaƙi daba da shaye-shaye a jihar
Ismaila Murtala Zawa'i kenan na jam'iyyar NNPP. Mu sake komawa ga batun addu'an nan da aka shirya wa Injiniya Abba Kabir Yusuf domin ganin ya samu nasara a zangon mulkin sa da kuma tallafi da zai samu daga Allah ya samu ya sauke nauyin da aka ɗora masa. A addu'a dai ahali da 'yan uwa da abokan arziki sun haɗa wannan addu'a domin kiran al'ummar Kanawa su ma su shiga wannan batu domin ta shi roƙon Allah. Alhaji Ali Nuhu Wali na ɗaya daga cikin mahalarta wannan taro na addu'a.
Muna yi Allah godiya ya ba wa Malam Abubakar Abba wannan mukami na gwamna. Mun gode wa Allah kuma mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Hakika abu ne ya zo daidai da zama. Abba mutum ne mai kirki, mai haƙuri, mai juriya, kuma yana da nutsuwa. Saboda haka sai abin ya zo Allah ya bashi mulki. Kuma kome Abba yana son ya kamanta gaskiya a cikin abu.
Komai nasa mai tsafta ne. Saboda haka mun gode wa Allah, kuma za a rinka dan ba da shawarwari inda aka ga ya dace sai a yi. Kuma muna gode wa mutanen jihar Kano da suka yunkuro, musamman matasa. Matasa sun yi rawar gani a zaɓen nan, mu mun gani ba inda ba mu je mun gani ba. Saboda haka Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya fitar da mu kunya yanda aka yi wannan abu. In Allah da Allah ya ba mu damar yanda za mu ga ana ta wannan, ba sai an zo ana ta surutai kala kala. Ko mutane su yi haƙuri abu ka'idoji, su yi haƙuri abu ka'idoji, in aka yi za a amfana ƙwarai da fasaha da Allah ya bashi.
Alhaji Ali Nuhu Wali kenan, ɗaya daga cikin 'yan uwa na sabon gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da suke ware lokaci domin shirya masa addu'ar kariya da kuma taimakon Allah. Mu sake lekawa jam'iyyar APC, musamman ma tun bayan da aka yi rantsuwa kuma a gabanin nan tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya mika kundin mulki ga sabon Gwamna Abba Kabir Yusuf. To sai dai korafe-korafe sun yawaita cewa yayin wannan rantsuwa a wannan rana, duk kuwa da takarda ta musamman ta gayyata da aka mika Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin ɗaya daga cikin manyan baki, amma bai samu damar halarta ba. Wannan ta sa al'ummar Kano shiga cikin yanayi na tambaya ko me yasa tsohon gwamnan Kano ya ɗau wannan mataki? Ga dai gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Abubuwan kashi biyu ne. Akwai kashi ɗaya na miƙa wato takardu wanda za su nuna yadda aka gudanar da gwamnati da kuma irin abubuwan da aka kammala da wanda suka rage ba a kammala ba, da kuma shawarwari na gudanar da gwamnati ga ita sabuwar gwamnati mai shiga. Hawa na biyu kuma shine rantsawa kamar yadda yake gani. To saboda haka idan gwamnati mai tafiya ba jam'iyyar su ɗaya da gwamnati mai shigowa ba, to ba lallai ne a je a halarci wato rantsuwar ba, domin idan an yi haka wani lokaci akan samu yamutsi, saboda magoya baya dimokuraɗiyya ba ta kai yadda za a iya tafiyar da abun kamar yadda ake gani a ƙasashen waje ba. Rashin fahimta irin wannan ya danganta ga al'umma, amma kin san siyasa dai ba a riba ta da kace na ce. To yawanci abin da yake faruwa kenan. Akwai kyakkyawar alaƙa. Ni ba neman mukami nake ba, sai dai idan an bani mukami zan karɓa. Ina yi masa fatan alheri kuma za mu ci gaba da yi masa addu'a Allah subhanahu wata'ala ya taimake shi, domin an zaɓe shi saboda ana da kyakkyawan zato ya yi ayyuka nagari a lokacin da yake gwamnan jihar Lagos, kuma bayan haka shi cikakken ɗan dimokuraɗiyya ne tun lokacin soja, irin gwagwarmaya da aka yi domin su tabbatar da dimokuraɗiyya ta tsaya da gindinta, to da kuma irin yadda aka ga wato yake gina mutane, ana ganin cewa wato babu shakka zai iya gudanar da mulkin Najeriya. Saboda haka mu kuma wanda muka taimaka mashi aka ci wannan zaɓe, kun ga mu ma nasararsa nasarar mu ce sosai da sosai.
Tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje kenan a wata tattaunawa da aka yi da shi da gidan rediyo BBC, wanda kuma da shi ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jan da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.